In dai shi bai taɓa ɗaukar mataki akan an taɓa shi ba. Duk sanda kaga annabi ya ɗau mataki, sai ga wanda ya nufi keta alfarma Ubangiji ko alfarma addini. Amma in shi karin kansa kaiwa ya ishe kuma saboda abuwarsa. Dab ana saura kaɗan annabi ya koma ga Allah, ya ce a tara mun kowa a masallaci. Aka tara masa mutane. Annabi ya miƙe tsaye, ya ce: fa ayyuma rajulin wato la'antuhu aw sababtuhu faj'al zalika sawaban lahu wa farqan lahu waj'alhu qurbatan yuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamah. Yace: ya Ubangiji, duk mutumin da na taɓa zagin sa ni annabi, ko mutumin da na taɓa ciwo mutunci ni annabi, ko mutumin da ne mai magana mara daɗi ni annabi, Allah ina roƙonka ka sa wannan zagin ya zame masa wata lada, ka sa wannan cin mutunci da ne masa ya zame masa wani lada. Allah ka sa wannan abin da ne masa ya zama wani aikin ladan da aikin ibada sa bai bashi ba ranar alkiyama. Allah ka sa wannan abin da ne masa ya zama wani kusanci da zai ƙara mai kusanci da kai ranar alkiyama. Jama'a kuna ji ba? Annabi wai wanda ma yayi wa abin da bai ji daɗi ba, Allah wannan abin da na mai ne bai ji daɗi ba ko ne faɗa a bakina, Allah ka sa wannan abin ya zame masa wata gara, wani estate, wani gida, wani abin ɗaukaka a ranar alkiyama sababin na yi masa haka. Jama'a, ka taɓa jin mutum ya yi irin wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka yi masa ya biyo yake, kuma ya biyar ba wai irin ta je ka ba komai ba. Akwai abin da ake cewa afuwa. Afuwa shine mutum ya zo ya ma laifi, cewa da ka yi haƙuri, ka ce to shikenan ba komai, to sunan abun afuwa. Yana ce wa afu anna a cikin Qur'ani ko wa afu anna wa gafir lana warhamna. To afuwa daban, gafara daban, rahama daban. Abin da ake cewa afuwa shine in an yi laifin ka ce wani kai mun afuwa, ce to shikenan ba komai jika, amma ba a ji wani abu ya biyo baya ba. Gafara kuma ita ce to duk abin nan da ne maka a baya so nike yi a shafe shi, babu magana. To amma afuwa, abin da aka yi an kau da kai. In an yi gafara, abin da aka yi a bayan ma an yafe. Warhamna kuma, ita kuma ma'anarta bayan an yafe to kuma a yi mun wata kyauta ta daban. To annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake, idan an zo wurinsa afuwa yake, gafara yake, rahama yake, kuma ya ci gaba da yi maka addu'a. Da aka je yaƙin Uhud, babu irin wulakancin da ba yi wa manzon Allah ba. Zagi, cin mutunci, la'anta, habaici, waƙoƙi, wulaƙanci kala kala. Ma Allah sai dai ya zo yana yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu, ai linta lahu, ka tausasa ne gare su, bima rahmatin min Allah, saboda rahamar Allah. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, ai da ka kasance mutum ne mai kaushin rai, mai kaushin zuciya, Allah ce lam faddu min haulika, sai su tarwatse su bakka. Allah da kansa yake cewa annabi fa'afu anhu, yi musu afuwa. Allah ce to ni dai aka bata wa ko tunda suka yi ma ba daidai ba, to wastaghfir lahum, ka roƙe ni, ni kuma in gafarta musu. Yaƙi ba aka zo aka janye wasu jama'a, aka dawo aka ba da ƙofa yadda za a afka wasu annabi, amma Allah ya ce to ka yi musu abuwa, ka nema musu gafara ta, ni ma in yabe. Wa shawurhum fil amr, kuma gobe in za a je yaki da su za a yi shawara, su waɗanda suka gudun dai. Idan Allah mutum kuka fita da niyyar za a kare ka, kawai ana zuwa ya buɗa ya haɗe da waɗanda za su dake ka, kuma a ce gobe ka shawara da shi, sai manzon Allah kuma ka shawara da su gobe in za a dawo da su za a yi. Kawai dokar da Allah ya bayar, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Amma in kai niyya za ka tafi, to ka dogara da su, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Dan in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Annabi haka ya zo yayi wannan abu sallallahu alaihi wasallam. Da ya je yaƙin Hunaini, yaƙin Hunaini Wani yaƙi ne wanda sahabbai sun sha mamaki. Annabi bai taɓa fita yaƙi da soja 10,000 ba sai da ya zo ya yi fatahu Makka, ya zo da sojoji 8,000. Mutanen Makka waɗanda suka musulunta da sauran 'yan ƙauye-ƙauyen Makka aka haɗa suka kai mutum 12,000. Annabi ya kama hanya da su ya tafi wajen kabilar Hawaziniyawa, dan an zo an gaya masa cewa suna nan sun yi tanadi, sun yi shiri da niyyar za su zo su afka wa annabi, su yi wa annabi kwas ɗaya. Sai ce kafin mu zo mu je mu karya musu lissafi kan su zo mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya. Ashe su can sun yi wani shiri wanda ya wuce tunani. Sahabban wata ƙaya mai sarƙaƙiya wadda da suka je duk cikinta suka shige suka ɓuya. Duk sun shiga sun shiga sun ɓuya. Da sa annabi suka zo ba su ga kowa ba. Ashe duk sojoji ne a nan sun matse, kowa ya ɗaga mashinsa da kwari da bakarsa ya tsaya kawai sai ba kwa aune sai dai sako. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka taho, aka taho, aka taho, sai da aka shigo gabaki ɗaya, ashe ƙofar rago suka yi wasu. Ai fannan da suka riƙa jan kibau, suka riƙa jan kibiya, kai ka ce ruwan sama ake yi na mashi fa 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 gabas, kuma ba a game jifan ba saboda sun ɓoye ta cikin sarƙaƙiya. Shine Allah ke ba mu labari, laqad nasarakum Allahu fi mawadin kasiratin. Haƙiƙa fa Allah yana taimakon ku a wuraren yaƙi da yawa. Wa yawma Hunain, Allah wa'annan ayi musu magana. Wa yawma Hunain, musamman ranar yaƙin Hunaini, Allah yake ba da labari. Wa yawma Hunaini, musamman ranar Hunaini, iz a'jabatkum kasaratukum, ka tuna lokacin da yawan ku yake burge ku, kuna ganin mu din yau lam nughlab ba'da yau min qillatin, haka sai ta ai mu kan daga yau in dai dan karanci ne ba za a yi magana jaya kan mu ba. Allah ce falan tuguni ankum shay'an, yawan naku bai amfanar da ku da komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, irin yalwar da duniyar nan da ta yi muku kunci, summa wallaitu mudbirina, kuka girka a guje. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan Allah ya saukar da nutsuwarsa ga annabi. Shi annabi da ka taimako duk sahabban nan ba masu girman nan masu daraja, kowa sai da ya daka a guje, sai da aka tafi aka bar annabi shi kadai akan alfadara, kowa ta kansa yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga abun ba ya zama haka, sai ya duro daga kan alfadara yana cewa anan nabiyya la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne ba da ƙarya ba, ni dan Abdul Muttalib ne. Akwai Abu Sufyan ibn al-Harisi, shi Harisin babban wasu sayyidina Abdullahi ne mahaifin annabi. Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib a lokacin bai daɗe da musulunta ba, sai da aka yi fatahu Makka ya musulunta. Annabi ya ce matso nan kusa da ni, ya matso da shi, ya ce kana da garjin murya, daga ka tashi kai kururuwa ka ce ga mu nan wurin ina nan tsaye. Sai fa annabi a lokacin ya duka ƙasa, ya ɗebo ƙasa a hannunsa. Ka san ƙasa in ta shiga hannun annabi to ta zama ba irin ƙasar da ka sani ba. Shiga hannun annabi da ta yi har rina ta ta koma abin da annabi yake so ta zama. Annabi buɗe hannunsa kawai, yana buɗe hannunsa kowace tsakuwa sai ta zama mashi da kanta ta fita. Faramahu kafful wara bisihamin Rasha rabbahu hiya hasabahu. Tafin nan na biyayyen talikai ya jefe su da wasu masu suka ake shi Yusuf da bani ya ce Ubangiji ne ya yi mata giyawaska. An gane giyawaska? In ka zo mashi wajen tsinin wani ɗan kwana da ake mai wanda in ya shiga cikin nama, sai ya ce Ubangiji ne sanda ta fito sai da hannun annabi.
Jifar da aka yi sannan suka tarwatse. Su da kansu suka gano kuma yaƙi ne ba aka yi wanda ba a yi niyyar ma za a dawo ba nasara ba. Idan ka ji tanadin da suka yi, abin yana da yawa. To amma sahabban nan da suka gudu, kowa ya tafi ya bar Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya cewa duk a kirawo su. Ana kira su, bai ce musu me yasa ku tafi ku banni ba, yanzu ni din zan zo da ku wajen yaƙi ku tafi ku banni. A'a, Annabi ce yake ina wani? A ce ai yayi nan waje, ce Allah ya masa gafara, a je a taho da shi. Ina wani? Yayi can sai ce Allah ka gafarta masa, ka yafe masa, a zo mun da shi. Ina wani? Yayi kaza, Annabi ce Allah ya yafe, a zo mun da shi. Haka Annabi ya riga maido su, ya riga maido su, ya riga maido su, ya riga maido su, sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama, saboda abuwa irin ta Annabi, aka tara masa mutanen da yake su mutanen Hawaziniya da za su zo yaƙin, kowa ya je ya ɗebo duk dukiyarsa da yake gudu, kuma sun taho da 'ya'yansu gabaki ɗaya, cewa mu mutu gaba ɗaya, in na tashi mutuwa a kashe ni, a kwashe dukiyar, a kashe ni, 'ya'yana din na huta. Sau da haka a filin dagar suka zo da arzikinsu gabaki ɗaya, babu wani arziki da sai da aka je gida aka ɗebo shi. Aka tara dukiya mai tarin yawa. Ba a taɓa fita yaƙi aka samo dukiya da ganima irin wannan fita yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Hunainu ba. Annabi da aka tara yaƙin, kaga fa duk abin da suka yi da irin sahabban da suka shahidantar, Annabi ya ce mu zauna, ka zauna. Ya ce ku ƙyale su, mu ba su kwanaki, ƙila su zo wuri na su ce sun tuba. Wacan da suka zo, Annabi ga sanar da a ɗaɗɗaure, duk sun zama bayi, ya ce za a sayar, sai sayarwa. Sai ce to na gano abin da kuka yanzu ku zaɓi ɗaya, ko dukiyoyinku ko ‘'ya'yanku. Idan dukiyar kuke so za a maido muku duka, amma ‘'ya'yanku sun zama bayi. Idan kuma ‘'ya'yanku ka zaɓa, za a ba ku su duka, kuɗinku kuma sun zama ganima. Suka ce ya Rasulullahi, ana maganar ‘'ya'ya, wa yake ta wani dukiya? Ai yanzu mun gano mun yi kuskure, mu kama mun yadda kai annabin Allah ne, da mun sani ba mu ja maka ba. Irin abubuwan da Annabi ya musu a wannan lokacin, ƙyale su ya ce yana jiran ko za su zo a maida musu dukiya, sai ba su zo ba har ranar ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa rabon kun ga an ce ya ba wane raƙumi 100, ya ba wane kaza 100, ya ba sahabi wane awaki kamar tsakanin Dala da Goron Dutse, sai dai a ce ka kora an baka, duk yawan wurin awaki su ne na mutanen. Annabi sai da ya gama rabarwa kaka, sannan suka dawo suka tuba. Annabi ce abin da ne ta jiran ku kenan aka ai ba mu niyyar mu raba waɗannan kayan ba. Ya ce kai, aje a duba dukiyar nan da aka raba, wadda aka ware mun ni aka ce ta wace, kowa ya maido a maida musu. Wallahi Annabi shi bai tafi da koda zare ba. Ya ce kuma ku yi haƙuri ku je ku kasa wannan dukiyar, kuma ku yi min lissafin adadin dukiyar taku, duk da muka karɓa duk zan biya ku. Ya kai shi ba suka yi, kuma su suka su halaka shi, amma ya maida musu, ce na yi alƙawari zan maida muku. A wannan lokacin, saboda ya nuna musu ya yi afuwa, an killace mutane ya kamata kafin a zo a yi musu wannan afuwar. Sai wata dattijuwa a ciki ta ce kai, wai wane ne wannan da ya zo ya yaƙe mu? Aka ce ai wani. Ta ce Muhammadu na Makka. Aka ce shi fa. Ta ce ai ɗan uwana ne. Mai tsaron sai haka, a ta ina kika zama yar uwarsa? Ce ai nono ɗaya muka sha, suna na Shema'u, ai Halimatu Sadiya ce ta shayar da mu. Sai ce to babbar magana, ki bari idan ya zo wucewa ki mai magana, zai saurare ki. Ta ce duk wannan sarauta ta ce zai saurare ki, duk wannan yaƙi zai saurare ki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa, sai ta ce ya Muhammadu, ya Muhammadu, ni ce ƴar uwarka. Annabi sai ya ce ya nake jin ana cewa da ƴar uwata nan? Ta ce ni ce. Ya ce fito, wace ce ke? Ce Muhammadu, baka gane ni ba, ni ce ƴar uwarka Shema'u, Shema'u ya Halimatu Sa'adiya. Ce Allahu Akbar, Shema'u ke ce? Ta ce ni ce. Annabi ya yi daɗi daɗi, ya ji daɗi don farin ciki, hawaye ta zubo masa, ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ce zauna nan tsakiya. Fa atasabi fihi uktu rada'i wa da'a al-qubur qadaraha was-sibau.
Ya ce ribatattun yaƙi suka zo wa Annabi, a ciki akwai ‘'yar uwarsa ta shayarwa. Yau ai kafurci ne ya sauke ta, in ba haka ba za a kina ‘'yar uwa Annabi musulmai su gamo ki. Da riba ce ta da aka yi, amma fa ba ha birran tawahhamatin nasu bihi anna masiba'u hida'u. Da ya zauna ya ce duk wanda kika san dan uwanki ne nan ya fito, ba za a kama ku ba. Ai da ta miƙe tsaye sai ta yi haka, sai ta ce ga wancan ɗan wana ne, wancan ɗan ɗan uwata ne, wancan da babata da aka yi ta kage Halima Nima kaga da ta kallon kin mance da kakanmu na bakwai da sai da ta gama haɗa mutanen, Annabi ya ce kin haɗa ina ke na ke ce eh. Annabi ya ce a je a ɗauko kaza, a ɗauko kaza, aka haɗa mata gara. Ya ce kuma mu tashi mu raka ta gida. Aka tashi aka raka ta gida. Shine ba tawahamatin nasu bihi anna masiba'u hida'u. Mutane suka gigice, wai wannan ribatattun yaƙi ne ko amarya za a kai? Saboda da rangwada da komai, Annabi ya ce da za ki yi haƙuri ki musulunta. Ta ce na musulunta. To zan ɗauke ki in maida ki Madina, ni kuma in baki jin daɗi da falala da gata har ki mutu. Ko kuma dai in ba za ki iya ba, in baki cikin iyalanki ci gaba da kula da ke. Ta ce Muhammadu, girma ya kama ni, yanzu ni ban saba da kowa ba sai yan jikokina. Idan ka ɗauke ni can da wa na saba, a dai ban da nan da ya ƙarasa rayuwata a nan. Annabi ya ce to shikenan, tunda anan za ki zauna ki zauna, amma ni daga yau na ɗaukar wa kaina ni zan ci gaba da kula da ke, da cin ki da shan ki da komai. Annabi ya ce duk wanda yake yana riƙe da wani bawa ko wani abu na mutanen nan, in zai bani rance ya bayar. Irin wannan abu da aka yi na nuna afuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya riƙa rabon wancan abin, sai aka samu wani Zulkhuwaisira, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaita, wanda ya riƙa ba mutanen Makka da basu daɗe da musulunta ba wannan wato ganimar, sai ke cewa haji ismatu ma urida biha wajhullahi, wannan rabon wai ba a ina Allah ba. Wai yake gaya wa Annabi wannan rabon ba a ina Allah ba. Kai, Annabi da haƙuri yake. Yanzu dan Allah gwamna ya kira ku ya rabo, ka kalli tsabar idan gwamna ka ce gaskiya baka yi adalci ba, zai yi? Ai kan ka gama security sun gama da kai. Ko ka kalli shugaban kasa ya ce to wani na ba kaza, ka ce shugaban kasa wannan abin da kai bai, amma da yake Annabi mai afuwa ne, kawai miƙewa ya ce manya adilu illan a adil, ni ko in ban yi adalci ba waye zai adalci? Domin shi Annabi yana nufin ni ne Rasulullahi, ni Allah ya aiko, ni na san gaskiya, ni na koya muku adalci, to ni din in ban yi adalci ba waye zai adalci? Sai ce masa khibta wa kasirta illam a adil, kai ko kai asara ka tabe in dai ka ce ban yi adalci ba. Aka ce aka zuga, aka ce sai na gudu ban da takobi ce ban ne in bulle mai ka. Annabi ta ƙyale shi, ƙyale shi. Sai ya kharuju min tidi hadha ar-rajuli aqwamun tahqiruna salatakum ala salatihi wa ibadatukum ala ibadatihi, walakin yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiya. Karɓar shi wannan a irin irin sa za a haifi waɗansu mutane sai kun wulaƙanta sallar ku akan sallar su. A wani hadisi sa yaquluna min qawli khairil bariya, zaka suna yawan faɗin hadisi a ce daga Annabi, yace sai kun ga sallar su ta fita ku, karatun su ya fita ku, amma suna ficewa daga cikin addini yanda ka san wato harsashi yana fita daga bindiga, haka za su fice. Annabi bai ce a kashe shi ba, Annabi bai ce a yi masa babban ƙyale shi. Ce to ku kuma mutanen Madina da kuke cewa na ɗauki dukiya na ba waɗannan mutanen, ku na ƙyale ku, ya kuka gani yanzu in ce duk wanda na ba dukiyar nan su dawo a baku, ni kuma su tafi da ni, ko kuma a bar musu da dukiyar duniya, ko kuma ku tafi da Rasulullahi? Sai suka warkake wannan suka ce dama ai yara ne suke wannan surutu, me za a haɗa da kai ya Rasulullahi? Ai mun zaɓe ka. Allah sarki, shehu a cikin tarihi akwai cewa inna ma yugayyirni man hazzahu zal muhabbabu, yace ni ba wanda nake kishi irin wanda aka raba wani abu aka ce kai raban ku Annabi ne, su kuma wancan rabto ina cikin kishin wanda aka ce raban su Annabi ne, ni ma ina ma da niyya ciki. Annabi haka ya kauda ido bai ce komai ba. Ya je yaƙin Khaibara, kawai wata mata ba Yahudiya, saboda an kashe mata dan uwanta, sai ta ce wai wannan annabin me ya fi so ne? Sai aka ce ya fi son naman akuya, kuma musamman na karfata. Ta ce an gama. Ta je gwananna ce wajen iya girki, Ta san yadda ake yin girkin da baka isa ka gane me aka yi ba. Ta je ta shiryo naman karfata akuyan nan malam, ta saka guba number one a ciki. Aka zo aka kawo Annabi sallallahu, ta ce, "Ya Rasulullahi, ga hadiya." Yace, "Aiko ina karɓar hadiya, bismillah." Sai ya aje ce, "To bismillah, kowa ya saka hannu, kowa ya saka hannu." Wannan zaman da ake yi na a ci a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da bayan kafin mu je kan afuwa, sai da ya nuna mu'jiza, mu'jiza mai ƙarfi da ba a taɓa jin wani annabi ya nuna irin wannan ba. Shine na farko, ka yi magana da akuya kowa ya ji, mu'jiza ce, domin ita akuya ce ba mutum ba ce. Idan an yanka akuyar ta mutu, kuma ka yi magana da ita a ta mutu, wannan mu'jiza ce guda biyu, ga ta akuya ga ta matatta. Mu'jiza ta uku, an dafa ta dahu ta yi magana, kaga wata mu'jiza ta shiga. Mu'jiza ta huɗu, ko rayayye ya ci guba mutuwa zai yi, to mataccen abu da faffan abu kuma aka sa mai guba, kaga an ƙara nisa a cikin mutuwar. Dama dabba ce, dama an yanka, dama an dafa, kuma yanzu an saka guba, kaga abun mutuwa kan mutuwa kan to da gubar sai ta yi magana. Take cewa, "Karkaci ne, karkaci ne ya Rasulullahi." Ce ya aka ce an sa sammu a jikina, ana masmum. A'a, Bishir ibn al-Bara ya riga ya sa hannunsa har ya fara ci. Annabi ce, "Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ta gaya mu, ta ce an yi sama, a nemo matar nan." Aka je aka nemo matar. Ce Annabi ce, "Ke, me yasa kike mun haka?" Ta ce, "Na yi haka ne saboda idan kai sarki ne ka ci mu huta, kowa ya kama gabansa. Idan kuma annabin Allah ne kai, to Allah ba zai gaya maka abin da nai, sai ka fito gaskiya, kowa ya gane kai annabi ne, a huta, shikenan." Amma Annabi me ya ce mata? Cewa Allah ba zai dora ki a kaina ba, amma ku riƙe ta, idan wannan da ya riga ya ci ya mutu, sai a yi mata kisasin shi, ta kashe wani, annan nafsa bin nafsi. Amma ni ba na neman ta yi min wani abu, kuma ba na neman in bi ta in samu wani abu. To haka ya ƙyale ta, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi kenan, a ƙyale ta, ta tashi ta tafi. Wato shine Malam Yusuf yake cewa kar samu shige watan ashiya uku, wai in banda taya shiga wuta kana so ka taya a saida maka, ya za a yi ka sawa Annabi guba? Ai tayawa kake wai a baka farashi kasiya. Fa aza azra'u ma fihi min sharrin bi nutqin ikfa'uhu ibda'u. Sai gaban nan karbata tana bayyana abin da aka ƙunshi a cikin ta na sharri, ɓoye wanda suka sai ta zama fili. Annabi ya mata abuwa ya gyale ta. Wannan yana nufin cewa Annabi annabin afuwa ne, Annabi annabin haƙuri ne, Annabi annabin kau da kai ne. So za ka mu riƙe wannan abuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba shine mu riƙi kyauta ta Annabi. Yana daga kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai a taɓa ganin Annabi ya sa hannu a aljihu ya ɗebo kuɗi ya ƙirga ya mai da wasu ya ba da wasu ba, ba dai manzon Allah ba. Shi aljihunsa ba yawo da kuɗi. To yawo da kuɗi me zai yi da su? Duk abin da ya zo hannunsa na miƙawa ne. Da an ba Annabi abu, miƙawa zai yi. Ko a gida ba ya da banki, ba ya da adaka, ba ya da jaka aje kuɗi Annabi. Kuma yana yin kyauta har ya ƙurewa kyauta gudu. Ya ake ƙurewa kyauta gudu? A ce kana da kuɗi masu tarin yawa, kawai ana baka ka ɗauka ka miƙa su ƙare, wani ya zo ka ce kuma sun ƙare, je ka ci bashi zan biya. Ba fa ce ake ci bashin dubu kaza ba, je ka ci bashi yadda kake so, kawai a zo a gaya mun zan biya. Saboda haka Annabi kawai sallallahu alaihi wasallam kyautar ma ta yawa, kawai yana zaune cikin sahabbai, sai dai a ga wani an shigo shi nan an kamo wuyan mutum yana tafiya, wasu sun kamo shi, wai suna bin shi bashi, "Ku zo mu je, ku zo mu je, ai akwai wanda zai biya." Annabi yana zaune kawai sai ya ce, "To gashi nan." Ya aka yi? Ya Rasulullahi, bashin su da sai ce, "To ku sake shi, shi ya sha, kuma yanzu akan Annabi yake." Wannan kyautar ka taɓa jin irin ta? Idan aka ce mutum ya mutu a Madina, Annabi idan ya zo ya masa sallah sai ya ce, "To duk abin da ya tara na dukiya ‘yan uwansa su raba da magadansa, amma in ana bin sa bashin kwabo, ni kuma a zo ni zan biya."
Ka taɓa jin irin wannan? Kyautarsa ta wuce fa tunani ba. Idan yana zaune kamar su su biyar misali, sai aka kawo wa Annabi kyautar miliyan 4, a take zai ce kai wani ɗau ɗaya, kai ma wani ɗau ɗaya, kai ma wani ɗau ɗaya, kai ma wani ɗau ɗaya. Ko dai ba zai ɗauka ba, kuma shi aka ba. Ba wacce zai irin yanzu yadda ake yi ko harkar muta almajirai ko shakar kallawa ga zai ce to madalla, sai ka wufka sa aljihu, sai kai ta ɗauko wani ma labarin na daban, kar ma a tuno akwai wannan kuɗin, kai kuma kana ta gyatsar kuɗin kana tuno. Wani abokina, Allah ji kansa, ya ce ai in na je na an so albashi akan mashin yana tafiya, ya ce ni kaɗai nake gyatsar kuɗin. Ya ce da mun yi tafiya, mun yi tafiya can, sai in tuno kai kuɗin da suna nan. Ya ce to sai in saki totur, sai in haka, sai in sha ko aljuna da na tuna, sai in ce sai in ji gaba. To shi Annabi bai taɓa yin haka ya je canjin nan yana nan ba, ba dai Annabi ba. Shi yasa da ka ba Annabi kyauta, su Bilal suna gefe, kana miƙa Annabi yana karɓa, sun san kawai ajiwa su za su miƙa hannu su karɓa. Sai dai waya ce kai akwai abu nan a ba suwa ne, amma ya ce nawa na baka kawo, ba dai manzon Allah bai taɓa ba. Kyautarsa haka kawai yake yi. Wasalli ya rabbana wa sallimanna ala mu'dil a ɗaya biyumnahu wa yusrahu. Allah ka yi salati, ka yi aminci ga wanda yake ba da kyauta, ya bayar da dama, ya bayar da hagu. An taɓa kawo masa kuɗi daga Bahrain, niki niki aka taho da su akan raƙuma. Sai da aka zo aka sauke, aka ce ai gashi gwamnan Bahrain ne ya kawo zakkar mutanen Bahrain. Annabi ya miƙe tsaye, wato ya zage dantsan sai ya tattara hannayen rigarsa da ya ce duk a juye ta nan. Aka juye a cikin ƙaton tabarma mashimfiɗi babba cikin masallaci. Zinare ne ba, amma Annabi sai dai ce a ɗauko tiya, abin awo, a auna a kai wa wani. Kana gida kana baccinka, baka san me aka yi ba, baka san inda aka je ba, sai dai ka ji dam kuɗi sun faɗo. Kamar yanzu ne kawai kana jin wani dam a alert, ka duba sai ka ga zero da yawa bayan wani abu da ya fara. Yaya ai ɗan bacci kake ka daina, sai ka ji kwam. To irin wannan alert ɗin aka yi musu na gaske, sai dai ka ji tam. Annabi ya ce akwai Abbasu ya ce min yana son kuɗi, Amina ɗan uwan babana, a je a kirawo shi. Shi yana zuwa ya kalli kuɗi, ce ya ibn dan dan kwana, wannan dukiyar taka ce? Yace dukiyar Allah ce, ni kuma annabin Allah ne. Kai ne na san kana son dukiya, yanzu ka ɗebi yadda ta yi ma. Ya ce me ka ce? Yadda ta yi ma. Jama'a, dan Allah, ko gwamna ya ce wane eh ga takarda nan, rubuta yadda ya ma a baka. Dan Allah, ko lamba nawa ka sa, zero nawa za ka sa? Ko nawa ya ma? Ko kuma shugaban kasa ya ce kai gwamnan Central Bank ku zauna da wannan gashi nan, ya faɗi yadda yake so, ko ja ka ai kuma ko nawa ya faɗa, da Allah nawa za ka ci? Kai da kanka sai ka tausaya wa gwamnan kanka mai ɓanna, ko za ka ce a sai na tausaya wa shugaban kasa kar in je in bai tace. Shi Annabi ta yi ɗaya yadda kake so. Ya ce to ai yanzu ya za a ce ba ga mayafi nan ka zo da shi wanda ka yabe jikinka, ka buɗe shi ka ɗiba. Haka yanzu ya warware shi ya baje, yan ya riƙa kwasowa yana zubawa, ya kwaso yana zuba, sai da ya mai ciko irin cikon kwanan awo. An san ai cikon kwanan awo sai ya yi tozo ko? Annabi ya ce to kuma ai sai ka ɗaure. Idan ya kamo wannan haɓar, ya ɗauko waccan haɓar ya haɗa, sai ya ji shar na tsakiya sun tafi. Ce ya suna wani ya ce a iya dai abin da za ka ɗauka shi za ka ɗauka. Ya haɗa ya ɗaure ɗaya da ƙyar, to kaga saura ɗayan hancin. Ai da ya kamo ɗayan hancin ya kamo wannan suka ƙi haɗuwa. Annabi ya ce kuma sai abin da ka ɗaure za ka ɗiba ba. To wannan fa shine aikin. Sai ya miƙa hannu haka ya ciko hannunsa da kuɗi, sai ya aje, sai ya janyo, sai ya sun ƙi haɗuwa, sai ya sake. Da Allah kai ma ka tuno kamar kai ne ka zo ɗaukar buhu cike da kuɗi, ka kama ya ƙi kaiwa ka, sai aka ce to sai dai ka rage ka ɗauki iya da za ka ɗauka. Wata irin kwasa za ka yi? Za ka yana ji yana gani zai miƙa ya ci kwanansa da kuɗi ya haka ya haɗa ya ga cin kikun haka yake ya ɗebo ya aje har ya samu ya ɗaure.
Ya miƙe ya yi kumi sharkaf sai da na Abbas sai ce, yawwa ya Rasulullahi, kama mu. Ya ce, a ai ba zan kama ma duniya ba. Ya ce, me kace? Kuma ba zan sa wani ya kama maka duniya ba, ka ɗauki yadda za ka iya ɗauka. Ka ƙarfa ne, ka san jinin nan na Abdul Muttalib ƙarfafa ne, sadaukai. Ya jinjina ya ji ta ƙi ɗaguwa. Annabi ce, sai ka rage ka ɗauki yadda za ka iya ɗauka ita ma. Da amma a kowa yana so da Allah ya mai da hankali, ka ɗan auna abun gaga. Idan kai ne wannan buhu mai cike da naira dubu dubun nan, ka jinjina shi ya ɗaukuwa, aka ce sai ka ɗauke shi, ga san ka da kuɗin, ga nauyin buhu, kai nawa za ka rage? A ina jin ƙarfin ka na bara ma sai ka mai haka. Yana ji ya jinjina ya ɗaguwa, ya rage, ya jinjina, kai ya dai tashi ya kama taga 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 da kyar ya ce. Annabi ce, kai su baba ana san abin duniya. Ya tafi taga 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 ya tafi gida. Ka taɓa jin wanda zai ma kyautar ɗebi da kanka in ba annabi ba? A ce shiga ka ɗiba kawai yadda kake so, ga ta nan, sai annabi. Shi yasa Imamu Alfazazi yake faɗa, yake cewa lawistalamat kafful gamami bananahu lama sawaha almar'a wala zabala al. Da a ce girgije ya taɓa saukowa ƙasa sun yi hannu da annabi sun gaisa, to daga ranar ba za a sake yin rani da damuna ba, damuna za a yi ta yi, don ya taɓa jin hannun tafin baiwa annabi. Da sun gaisa da annabi, to da daga nan ba za a sake cewa yanzu damuna ake ba, ko kuma a ce an yi holoko in ya gaisa da hannun annabi, wane mutum? To da annabi kyautarsa ta wuce tunani. A baka doki, a baka raƙumi, a yi maka aure, a baka kai ƙarshe ma a baka aljanna. Kai ka taɓa jin irin wannan? Wani ka taɓa jin mai kyauta da aljanna? To sai annabi zai ce, waye zai mun kaza ni kuma ba shi aljanna? Waye zai mun kaza ni kuma ba shi aljanna? Wannan an yi ba a waje ɗaya ba, a waje biyu ba. Ya rana ɗaya ya yi liƙin waje ma an san mece ce aljanna kuwa? Ba fa wani hotel bane irin namu na duniya. Kowace aljanna ɗaya ta fi duniyar nan da abin da ke cikinta. Ba irin wannan ƙasar ba ce a cikin aljanna. Zinare ne a ƙasar, ba kwata ko ɗaya, turaren almiski ne irin na aljanna, babu ƙazanta, duk abin da ka gani a ciki mai kyau ne. Matan aljanna da guda ɗaya za ta miƙo yatsanta duniya, duk mutanen duniya sai sun halaka saboda firgici da kyanta da ba su taɓa ganin irinsa ba. Mazan aljanna idan ka gansu kai ka ce waɗansu wato ‘'ya'yan kwai ne, kwan na zinare da aka ɓaye shi daga kwafsansa yanzu, ka annahunna lu'lu'un maknun, kai ka ce wani lu'ulu'i ne ɓoyayye. To amma annabi haka zai ce, za a zo a ce, ya Rasulullahi, Abubakar ne ya zo yana neman izini. Ya ce, a ku ce ya shigo, kuma ku ce mai ina mai albishir da aljanna. A ga Umar nan ya zo, ku ce mai shigo, shi ma ku ce ina mai albishir da aljanna. A gefen rijiya a cikin lambu annabi ya yi liƙin aljanna 10. Ko annabawan ba ka taɓa jin an yi haka? Yasa kyautar annabi ta yi yawa. Falau kana mulku Abil Qasimi ada abnu mamata ma'a hatimi, fa kullu karimin bizal alami la adahu shakhsan wa khafal mala. Abdul Salawati abin da shi ya ce, da za a ce a ɗaru ɗan mamata, wani sarki ne aka yi shi a cikin Larabawa, in ya tashi zai ma kyauta, ya sha yi wa mutum kyauta saboda ƙarfin kyautar kawai ka mutu. Ka san murna ma tana kashe mutum, murna tana kashewa, in farin ciki ya yawa tana kisa. A nan Kano ma an yi masu kuɗin da riba ta sa suka mutu. Kawai a zo a ce ai kayan nan an sayar nawa kaza, in ya haka sai kabari. To a ɗan ma mata irin wannan kyautar yake yi. Akwai raƙumi da ake faɗa irin wannan raƙuma namu, to akwai da wanda ake ce turkumani. Shi turkumani mai tozo biyu ne. In aka samu dan kareren turkumani, to sai an ba da raƙumi dan karere normal guda 10 ake baka turkumani guda ɗaya. To shi a ɗan mamata irin wancan mai tozo biyun yake ba da 100 lokaci ɗaya, ba kai ba talauci. Shi ne su da ma yake cewa wannan dukiyar ta ɗan mamata da duk za ta zama a hannun annabi take. Sai ce ma a hatimin, sannan da Hatimu Da'i, da abin da Hatimu Da'i ya mallaka. Hatimu Da'i kyauta gare shi, ana buga misali da shi, yana kyauta har yana kabari ma yayi kyauta, saboda kyautarsa yana kabari ma yayi kyauta.
Wani doki ne da shi in garma, ya kiwata shi, ya gyara shi, ya ce wannan dokin na mai wanka, na tanade shi saboda duk bakon da ya zo mun yana bako, ni kuma in yanka mai shi in bashi ya ci gara. Rashin lafiya ta kama shi zai mutu. Aka ce ai kuma gashi za ka mutu kuma ya ce a ko na mutu bakon da ya fara zuwa ya dokin sani ya mutu. Wani can ya yi wani girgi ya zo ya ga Hatimu ɗai yana zuwa, ka ce ai ya mutu yanzu da aka binne shi, amma ga doki ya ce a baka. Ya ce to ni da ban sami da ya ce ya aje, ya ce wanda ya fara zuwa na shi ne. To kun ji Hatim ko? Sai ce fa kullu karimin bid'a, a ce to duk Hatimu ɗai abin da ya mallaka yana hannun annabi. Sai ce fa kullu karimin bizal alim, da duk wani karimi, abin da ake cewa karimi, mutum mai kuɗi yana da irin motar nan mai sanyi kuma ana tsananin zafi, ka fita titi kana neman a daidaita ko ka samu mota baka samu ba, shi kuma yayo kwana, sai ta malam ina za a ne? Ka ce cikin gari ne. Ce to zo mu karasa. Kana budewa ka shiga ka ji ni'ima mai daɗi, kuma ya ɗauke ka da fira kuka yi ta, ya ce ina za ka ne? Ka ce ai wajen ka za ne. Ce bari in je ya kai ka. Ya kai ka har wajen. Bayan ya kai ka har wajen sai ya ce to ina zuwa, sai zage wata yan jaka haka, miƙa hannunsa da zai sai rafa ta in dubu dubu ya ci kwani shi, wannan kuma a dan sai wa yara wani abu ai haƙuri. Wannan shi ake cewa karimi. To da duk wani karimi da aka taɓa yi tuntun da wanda za a yi har har duk da za ka haɗe su wajen annabi, to annabi zai haɗe maka kyautar can ta wato Abul Kasimi, shi a ɗawo ɗan mamata ɗin nan, sai ya haɗe ma abin da ya bayar, sai ya haɗe ma da abin da Hatimu da ya bayar, sai ya haɗe ma da duk abin da wani karimi ya bayar, kuma in ya baka ya ce dan Allah ka haɗa da haƙuri. Kyauta annabi duk ta wuce nan, duk ta wuce nan, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi wannan halin nasa na kyauta shi ma mu koye shi. Bayan mun koyi haƙuri, mu koyi kyautar annabi. Kar ka zama kana sunnar annabi marowaci, ƙarya ne. Kuma sai an ce Allah samu ga annabi ka ce amin, kuma ka riƙe hannunka, a ina ba gan shi? Saboda haka wannan hali na annabi na kyautar da mu koye shi. Duk inda ka ga wani dan uwanka ba shi, kai mutumin da ka san wanka ne ma, in kana da abun bashi bashi, wanda ya roƙe ka ka bashi, wanda bai roƙe ka ba kaga yana da buƙata ka bashi. Wannan shine halin annabi. Kuma wanda duk ya ma wani laifi ka yafe masa, wanda duk ya ma wani abu ka yafe masa, ka sa wa zuciyarka kai ba za ka cuci kowa ba. In kuma wata kaddara ta sa wata cuta ce, Allah ka yafe mu. In ka samu kakka riƙe. Wallahi wanda ya ɗauki waɗannan halayyoyin biyu sai ya cimma burinsa duniya da lahira. Ka zama mai yafiya kuma ka zama mai kyauta, kar ka zama marowaci. Rowa ba halin annabi ba ne, kyauta shine halin annabi, kullata ba halin annabi ba ne, yafiya ita ce halin annabi. To Allah ka samu zama masu kyauta, Allah ka samu zama masu yafiya. Wanda suka shirya wannan taro Allah ya saka musu da alheri, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ba su albarka annabi, Allah ka inganta rayuwarsu, Allah ka riƙe musu wannan soyayya ta annabi har zuwa mutuwa. Kullum muna wannan addu'a, ya kamata a kula da ita. Kana girmama annabi, kana son annabi, sai kuma Allah ya kau da kai, sai ka ji mutum ya ce mu ma fa da fa muna maulidin nan, Allah ya cire shi. Kuma Allah ya riƙe mu, Allah ya riƙe mana soyayyar wannan annabi har gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana ta lakal ahadu minni ya rasul fa innani uhibbuka hatta hina bil qabri udfan. Ce ya rasulullahi, na maka alƙawari zan ta san ka, zan ta san ka, zan ta san ka har da za a binne ni cikin kabari. To mu ma Allah ka sa mu ta san annabi, mu ta san annabi har da za a binne mu cikin kabarin mu. Allah ka rufa musu asiri, Allah ka mai da su mawadata, Allah ka ɗaukaka su. Mu duk waɗanda suka taimaka a wannan lamarin Allah ya taimaka musu. Wanda duk suka zo nan dan girman annabi, Allah dan kyautar nan ta annabi, dan afuwan nan ta annabi, Allah ka biya wa kowa bukatarsa. Na san nan kowa yana cike da bukatu, ni dai ina da su, ban sani ba ko na ban fahimci ko ba ku da bukatu. Allah dan alfarma annabi, duk mai bukatu Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka tsaya mana. Wanda ba shi da yanda zai, Allah ka ba shi yanda zai. Kai wanda yake da yanda zai yi ma, Allah ka iya masa da yanda zai yi. Allah wanda yake da wata rashin lafiya a cikin mu, kowace iri ce, Allah ka warkar da shi. Akwai rashin lafiyar da ake gani ga haka na cikin ta, akwai rashin lafiyar da ba za a gani ba, kai kaɗai ka san abin da kake ciki.
Wani sai ya je wajen bayan gari rashin lafiya take tasowa, wani sai ya je kwanciya, wani sai ya zo miƙewa, wani sai ya zo zama, kowa dai da irin tashi, wani sai ya yi kuma sai tafi. Allah, duk waɗannan cututtukan dan sirrin Annabi, Allah ka ɗauke mana. Wannan gari namu, Allah ƙara masa albarka. Allah, duk wasu bala'o'i da suke ciki, Allah ka ɗauke mana su. Allah, dan albarka Annabi, ka ɗauke mana bala'o'i. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu, da ƴan uwanmu da abokanmu da dukkanin wanda suka rasu a wannan gwada musulmi gaba ɗaya, Allah ka yafe mana. Wannan zama kuma Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana cikin lafiya da kwanciyar hankali, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.